In ka dubi yanayin da muke a yau, da yake mun fi karkatawa ga rayuwa irin ta Turawa, sai ka ga tsawatar wannan da manzon Allah yake yi ya zama ƙauyanci. Jama'a daɗa nisantar sunnar Manzon Allah suke. Abinda annabi ya hana, za ka ga ba shi muke ɗauka ba. Za ka ga musulmi ne zai ɗauki sakatariya ya aje, kuma ko da musulma ce wannan sakatariyar, abinda ya aikata nan ya saba ma sunnar Manzon Allah, saboda annabi Muhammad ya haramta a samu keɓanta da mace. Kuma in mun dubi sharhin da muka gabatar, al-Imam al-Qurtubi yake cewa fi jami'il halati, babu wani yanayi wanda shari'a ta halatta sai fa idan akwai maharami a tare da ita. Domin za ka ga musulmai suna aikatawa saboda suna ganin kamar wayewa ce. Allah ka shirya da mu. A littafin Bada'i'us Sana'i, mujallal na 4, shafin 189, al-Imamu Abu Hanifa ya ce akrahu an yasta'jira ar-rajulu imra'atan hurra. Ba daidai ba ne musulmi ya ɗauki mace aiki, yastaqdimuha wa yakhlu biha, ita wannan mata tana mar hidima har ma yana keɓanta da ita, haramun ne, ba daidai ba ne. In ka dubi Bada'i'u Sana'i, wannan yana rubuce, malaman fiqh so daga sun tabbatar da shi. Kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, saboda la'akari da hadisan da muka karanta na manzon Allah. Amma al-khulwa fali'anna al-khulwata bil mar'ati al-ajnabiyyati ma'siya. Me yasa aka ce babu kyau? Saboda duk mutumin da zai keɓanta da mace, matar da bai halatta gare shi keɓanta da ita ba, wannan keɓantar saɓo ne ga Allah, yana saɓa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk sa'ilin da ya keɓanta ɗin nan, ana rubuta mai laifi a wurin Allah. Wal wuqu'u fil ma'siya, wanda ba wai masaba ta al-Imam Abu Hanifa ba, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, cewa ka ɗauki mace aiki ta yadda za ka ringa keɓewa da ita haramun ne. In ka dubi Alfawakihu Dawani, kaga sharhur risala ne, yana mujallar nabi shafin 438. Haka nan Muntahal Iradat yana farkon mujallar na 7. Haka nan Almughni na Ibnu Qudama yana mujallar na 6, shafi na 53, da kuma Al-Ahkamu Sultaniya, littafin al-Imam al-Mawardi, yake ya rubuta littafin akan abin da ya shafi a tsarin gudanar da mulki a ƙarƙashin shari'ar musulunci, yana shafi na 248. Babu shakka laifi ne. Allah Maɗaukaki ya kare mu, kuma Allah ya gafarta mana kurakure.